الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Al-Muharram, a ranar Ashura ko kuma daren 11. Muna addu'a wanda suka yi azumi na yau da wanda suka yi na jiya da wanda za su yi na gobe, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana.
Amin.
Wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 7, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 23 a cikin wannan sura mai albarka, shine ko majalisi na 405 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 19, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka bayar da gaskiya, la yahillu lakum, baya halatta a gare ku, an tarisun nisa a karha, ku gadi mata, ku maye gurbin mazajensu, ku aure su cilas, ko ku aurar da su ga wani bisa cilas, ko ku hana su aure don ku gade abin da suka samu na dukiya. Baya halatta gare ku ku yi wannan, sawa'un kuna daga cikin dangin mijinsu ko kuma daga cikin wato dangin iyayensu na wajen gida, ɓangaren abin da shafi iyayenta ko kuma ɓangaren abin da ya shafi a ɓangaren iyayen mijinta. Iyayenta watakila suna iya hana ta ta yi aure, suna iya hana ta ta yi aure su ma da nufin gadon abin da take da shi na dukiya. Suna jira ta mutu kar ta yi aure, mijin nata kuma ya zamo ya fi su kaso mai tsoka a cikin dukiyarta. Ba a hana ta aure har ta mutu don mu samu gado mai yawa na dukiyarta. Duka wannan baya halatta. Wala ta'duluhunna, baya halatta a gare ku wato ku cilasta su. Ta'duluhunna shine ku ainihin tirsasa su, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, domin ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su, don ku tafi da wani ɓangare na abin da kuka ba su na sadaki, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa idan sun zo da wata alfasha wadda take bayyananniya. Wannan ne kuke da damar ku matsanta musu lamba, ku tursasa su su sha wahala don su yi hul'i. Mun yi wannan bayanin a darasin da ya gabata. Mutumin da matarsa ta zo da alfasha bayyananniya yana da damar ya tursasa ta, ya matsa mata, ya hana ta samun farin ciki da natsuwa har sai ta ci da su zuwa ga yin hul'i da biya shi kuɗinsa. In yayi haka baya da laifi. Amma idan ba wannan, Kawai shi dai yana gani ya kashe kuɗi kuma bai son ya sake ta ya yi asaran kuɗinsa. Haka yanzu bari ya ta matsa mata, ya ta tarsasa ta, ya ta hana ta wato samun natsuwa, tauye mata haƙoƙinta don ta tilastu ta ce ita ta gaji, to ba ni kuɗi na. To duk wanda ya haka ya aikata laifi. Duk Allah ya hana wa masu imani aikata haka. Zaka aikata hakan rashin imani ne, raunin imani ne. Ci gaba da karatunmu na yau shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce kuma ku zauna da su, ku yi zamantakewa da junanku bil ma'ruf, kamar yadda aka sani a shari'a kuma ya dace da al'ada. Wa ashiruhunna a nan ana nufin su matan, wa ashiruhunna ay wa ashirun nisa, kuma ku zauna ku yi zamantakewa da su matan bil ma'ruf, wato bisa ga yadda shari'a ta tsara, sannan kuma bisa ga yadda mutane suka fahimci junansu, ai bima ya ta'arafu nas. Ku zauna da su da irin abin da mutane suka fahimci junansu akai, zama al'adar su ne, al'adar da bata saba wa musulunci ba. Ya zama abun sun fahimci junansu akai, sannan shari'a ba ta inkarin wannan abun, wala yunkiruhu shar, shari'a ba ta inkarin sa. To ku yi zamantakewa da su bisa wannan tsarin. Zaka kowane gari da irin al'adarsu, kuma za ka samu al'adar mutanen ƙauye ta bambanta da al'adar mutanen birni wajen ciyarwa, zamantakewa da sauransu, tufatarwa, wajen gurin zama da sauransu. To duk wannan za ka yi ne kamar yadda ake yi a gurin, yadda aka saba, kuma yadda bai ci karo da shari'a ba. Haka ita ma za ta mu'amalce ka yadda aka saba a al'ada, sannan kuma irin abin da bai ci karo da shari'a ba. Bisa ga al'ada an saba da kuma koyarwa ta musulunci, mace in ka auro ta, ita za ta kula da gida, ita za ta yi girke-girke, ita za ta yi wanke-wanke da sauran abubuwa irin wannan. Wani abu ne da aka san shi kuma shari'a ta zo tana goyon bayansa. Kuskure ne wata ta zo ta ce ita ba za ta yi girki ba, ita ba baiwa ba ce, ko ita ba za ta yi wani aikace-aikacen cikin gida ba, tunda wani abu ne da aka fahimci juna a kai, sannan kuma shari'a ta yadda da shi. To haka kuma ɓangaren zamantakewa, shi ma ɓangaren namijin ya ce shi ma kuma ba zai yi mata wasu abubuwa da an san an saba yin su bisa ga al'ada kuma ba saba ma shari'a ba, ka ce kai ba za ka yi ba, shi ba wannan ba daidai ba ne ba. Mu'ashara bil ma'ruf shine ku fahimci junanku yadda aka saba kuma abin da bai ci karo da shari'a ba. Al mu'ashara da wato abin nan ne, lafazi ne wanda yake da wazanin mufa'ala. Wato abin nan, duk lafazin da ya zo da wannan ma'auni na mufa'ala yana kasancewa minal janibai ne, abu ne da yake faruwa daga ɓangarori guda biyu. Domin abin da yake galibi shi aiki wanda yake kasancewa masdar ɗinsa daga mufa'ala ne, to wannan abu ne da yake abkuwa daga ɓangarori biyu, kamar a ce jahada mujahada. Kaga jahada yayi jihadi, mujahada sun yaƙi junansu. Qatala muqatala, qatala ya yaƙe shi, muqatala sun yaƙi juna. Yasara muyasara, an asara mu'asara, kaga abu ne da ake musaya. To haka shi ma ashara mu'ashara, abu ne da ake musanya ta ɓangarori guda biyu. Kenan da aka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ma'anansa li yu'ashir kullum minkum al-akhar bil ma'ruf, kowanne daga cikin ku to yayi zamantakewa da ɗan uwansa bil ma'ruf, yadda ya dace da urfi da kuma dace da shari'a. Abin da ya dace da urfi kuma shari'a ba ta inkarinsa. Idan yana daga cikin wani abu da mutane suka fahimci junansu a kai, ya zama al'adarsu, amma shari'a tana inkarinsa, baya halatta a dogara da al'ada a yi watsi da shari'a, kamar yadda ake yi a wasu gurere da wasu ƙauyuka da sauransu. Sai kaga an ƙirƙiro wata al'ada a cikin aure, ko an ƙirƙiro wata al'ada a cikin zamantakewa ta aure, kuma al'adar ta ci karo da musulunci, ko akwai abubuwa na zalunci a kai. A wasu ga mutane sun fifita wannan al'adar akan shari'a, akan musulunci. To irin wannan ba a yadda da wannan ba. Akan bi tsarin al'ada ne, abinda mutane suka fahimci junansu suka gamsu da shi, suke gudanar da rayuwarsu a kai, idan bai ci karo da shari'a ba, idan bai saba wa shari'a ba, babu cutarwa, ba wani abu na zalunci a ciki. Aka auna kuma al'adar bata, wato amfaninta ya fi sharrinta yawa, wannan sai mutane su ci gaba da gudanar da rayuwarsu akan wannan, kuma su yi su mu'amalci junansu akan wannan. Abinda ake nufi da al-mu'ashara, ana nufin al-mu'ashara bil qawl Wal fi'l wal bazal. Ita al mu'ashara tana kasancewa bil qawli wa bil fi'li wa bil badal. Tana kasancewa da magana, wato da magana mu'ashara, tana kasancewa da aiki, tana kuma kasancewa ta hanyar wato ba abin nan malalawa ko kuma bayarwa ko sadaukarwa. Duk wannan mu'ashara ce. Ɗauki wani abu na dukiya ka bayar saboda kyautata zamantakewa. Mu'ashara bil qawl shine bi an yalina laha al qawl wa talina lahu al qawl, shine ya lausasa mata magana, ta lausasa masa magana, ya riƙa mata magana cikin mutunci. Matarsa ce, amana ce a hannunsa, yar adam ce mai daraja ce, zai mata magana, ya riƙa magana da ita cikin kimantawa da mutuntawa da darajantawa. Ita ma in za ta yi masa magana, ta riƙa masa magana cikin girmamawa da mutuntawa da darajantawa, cikin tausasa harshe. Wannan kaga ya zama mu'ashara bil qawl. Mu'ashara bil fi'l shi ma yana kasancewa ta hanyar hidima da abin da ya kama da haka, ta hidimta masa, ta yi masa hidima, ta yi masa kaza irin wanda aka saba, shi ma kuma ya hidimta mata yadda aka saba. Kuma tana kasancewa bil badal, ta hanyar kashe kuɗi, shi da tufatarwa, ciyarwa, shayarwa, gurin zama. Ita ba in tana da, ta yi amfani da dukiyarta wajen taimaka masa da taimakawa danginsa. Duk wannan yana sawa zamantakewa ta yi daɗi. Ba kamar da mata suke yi ba, su ga su kawai namiji ne kaɗai zai kashe dukiyarsa don ya daɗaɗa wa mace, amma ita ko nawa take samu ba za ta kashe don ta daɗaɗa masa ba, ba za ta taimaka masa da wannan ba, sai dai ta kashe wa danginta ko ta kashe wa wasu can ma na nesa. Wani za ka ga shi ya samar mata aikin, wani ma shi ya biya mata kuɗi ta yi karatun, ta samu diplom kin da ta je take aikin tana ɗaukar albashi, amma bai san inda take ɗaukan albashinta ba. Ba ta taɓa taimaka masa ko da wani, ko da allura a cikin gidan ba, ba ta taɓa taimaka masa da wannan ba. To kaga wannan ya za a yi mijin ya soki yadda kike so, ki samu kanshi yadda kike so? Amma in kina taimaka masa, kina ba da gudunmawa a gida, sai dai ya zo ga an sayo wasu abubuwa, ya aka yi? A albashi na ne da na ɗauko na raba biyu ko na raba uku na sayo kaza, wanda zai ji farin ciki sosai, kuma ƙaunan shi za ta ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarki. Ya fi ki je ki ta wani adashen banza da wasu abubuwa na wani cin tuwo da wane ne tsakaninku da mata, ko a kai wa bokaye, ko a yi ta sayan kyale-kyalen banza a zo ana ar'ajewa su katako da shirme ne yana lalacewa, ba tare da kekin amfana shi da shi ba, ba tare da shi ma ya amfana ba. To wannan duk yana cikin al-mu'ashara bil ma'ruf. Ba dole ba ne ta biya masa bashi in ana bin sa, ba dole ba ne ya biya mata bashi in ana binta. Idan mace ta je ta ciwo bashinta ta yi harkokinta, wannan bai zama dole sai miji ya biya wannan bashin ba. Ta je tansanta sai da za ta yi da bashinta, inda ita ta ciwo abinta, ko bashin banki ne ko bashin wani abu ne, wannan bai zama dole akan miji ya biya mata. In ya ga dama zai iya biya, amma ba dole ba ne. Sai fa idan ta ci bashin ne saboda wata nafaka da ta wajaba a kansa, ya tafi ya yi tafiya mai nisa, bai bar musu abinci ba, ta ɗauki bashi suka ci gaba da cin abinci har ya dawo, to zai biya wannan bashin, tunda wani abu ne da ya wajaba a kansa bai yi ba, ta ɗauki bashi ta yi, in ya zo dole zai biya. Amma in ba haka ba, ta ɗauki bashin ta can don ta yi wasu harkokinta, wannan bai zama dole akan miji sai ya biya mata wannan bashi. Haka shi ma in ya ci bashi bai zama dole sai ta biya masa ba, sai in ta ga dama. To wannan yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf abin da muka ambata. Manzon Allah a hadisi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine mafi alkhairun ku ga iyalansa, kuma ni ne mafi alkhairun ku game da iyalaina. Shi yasa ya kasance daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mutum ne jamilul ushra, mai kyan zamantakewa. In ka zauna da shi zaka ji daɗin zama da shi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai fifita zama da manzon Allah fiye da iyayensa da suka haife shi, wanda ya faru da Zaid bin Thabit, abin nan Zaid bin Harisa da wasu daga cikin bayi da manzon Allah ya ba su damar su bi iyayensu in suna so, amma suka zaɓi su zauna da shi saboda daɗin zama. To haka matansa yake musu irin wannan mu'amala. Sannan da'imul bashar ne, koyaushe cikin murmushi yake, koyaushe tsakanin shi da matansa cikin murmushi da sakin fuska da bushasha. Ba irin ka shigo fuska kai abusan kam ɗari da ka matse fuska ana magana kana kamar wani zaki. Shi manzo Allah ba haka yake ba. Manzo Allah koyaushe fuskansa a sake take cikin murmushi da dariya, kuma yana wasa da iyalinsa.
Yana muda'aba, yana wasa da su haka, wasa. Sannan yana taladdufi game da su, tausasa musu cikin al'amurra, tausasa musu, duk abin da zai musu tsanani baya so. Sannan yana dariya da su, yana dariya dariya tsakaninsu, musayar dariya, abin da zai janyo su yi mudahaka, ya gaya masa wani abu da zai sa su yi dariya, su ba su gaya mashi wani abu da zai sa yi dariya, ya saurare su kuma har ya yi dariya. Har ya kai yana tsere da Aisha, saboda ita karama ce ƙwarai a cikinsu, tana da ƙuruciya, ya sauko da shekarunsa kamar irin nata lokacin mu'amala, sai ya tsere da ita. Lokacin da bata yi jiki ba suka yi tsere, ta tsere masa. Daga baya da ta yi jiki ya ce su yi tsere, suka yi tsere. Wannan a karan farko ta tsere mishi saboda lokacin tana karama bata yi jiki ba. Amma a karo na biyu kuma sai manzon Allah ya tsere mata, ya ce to ɗaya da ɗaya kenan. Aka tsere yake yi da matansa, aka ai tsere. Kuma manzon Allah yana haɗa matansa gaba ɗaya a wasu lokuta guri ɗaya, a gida guda, a gidan wadda zai kwana a gurinta, ya ci abinci tare da sauran matan a gurin. In kowa ya ci abinci sannan kuma kowa ta koma gidanta. Sannan manzo Allah yana kwantawa da iyalansa a cikin zani ɗaya, cikin shimfiɗa, akan shimfiɗa a cikin zane guda. Wannan mu'ashara kenan, cikin zane guda. Sannan yana wanka da iyalinsa da kwano guda, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan saboda daɗaɗawa ne. Kuma manzo Allah ya kasance bai zaman fada. Idan sallar da yayi sallar isha'i, in dai ba wani abu da ya shafi musulunci, to zai shiga gida. In ya shiga gida zai yi hira da matarsa wadda yake gidanta na wani ɗan lokaci kafin ya kwanta bacci. Yana yin haka don ya ɗebe musu kewa, ya ji matsalolinsu, ya ji damuwoyinsu. Wani lokacin mace takan shiga damuwa, ko ta kanta ko ta iyali ko ta gidansu ko kaza, ta rasa wanda za ta gayawa. In baka ba ta daman ku tattauna ba, ba za ta gaya maka wa'annan matsalolin ba. Shi kuma mutum yana faɗar matsalarsa ne yana jin sauƙi a ransa, musamman mace, musamman mace. Matsalar in ta dame ka, mutumin da zaka ko ka san ba zai iya magance maka matsalar ba, gaya masa kawai sai ka ji ka ji sauƙi. Kuma Allah yana bawa matansa irin wannan damar. To kuma an umarce mu yi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abin koyi mai kyau a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An umarce mu mu yi koyi da shi, yadda yake mu'amalar matansa irin wannan mu'amala haka ya kamata a ce mu ma muna yi. Imam al-Ghazali a cikin littafinsa al-Ihya, Ihya Ulumuddin, da ya zo zai yi magana akan adabul mu'ashara, adabu mu'asharatin nisa, ya ce wa min adabil mu'ashara, yana daga cikin ladubban mu'ashara, husnul khuluq, husnul khuluq, khuluq abannan husnul khuluqi ma'ahunna, shi da kyautata ɗabi'u da halaye tare da su. Mace ta same ka da haƙuri, ta same ka da abin nan da juriya, ta same ka da tausayi, ta same ka da riƙon amana, ta same ka da gaskiya. Kar ka zama duk magana kai sai ta duba ta gane ƙarya kake, duk magana kai sai ta bincika ta gane ƙarya kake, sai kwana biyu ta gane kai ƙarya kake ma. Kar ka zama maƙaryaci a gabanta. Ana yin ƙarya ne kawai dan maslaha, kuma irin ƙaryar da ba za ta gane ba, amma ba haka kawai kai ta zubo ta ba ko yaushe. To in ka yadda matarka ta gano kai maƙaryaci ne, shikenan duk abin da zaka faɗa ba za ta yadda ba. To ke ma in kika yadda mijinki ya gano maƙaryaciya ce ke, duk abin da zaki faɗa ba zai yadda ba. To yana daga ciki kyautata ɗabi'u, abin nan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Yace wa ihtimalul adha minhum ko minhunna, da kuma jurewa cutarwansu. Daman zo a zauna zo a saba, kuma mace ita haka take, tunaninka da nata ba ɗaya ba. Wani lokacin ma za ta yi wani abu da nufin ta daɗaɗa maka, ita da wannan niyyar ta yi, amma kuma sai ka ga abin ya ɓata maka. Wani lokacin kuma da gangan za ta yi wani abu don ta gwada ka ko don ta yi kaza, wani suna da wannan. To idan ta cutar da kai, to sai ka yi haƙuri da wannan cutarwa saboda tausasawa. Ya ce tarahuman alaihinna liqusuri aqlihin, ya ce za ka jure wa cutarwanta saboda tausaya musu, saboda tawayar hankalinsu. Sannan yake cewa ai ilam annahu laysa husnul khuluqi ma'aha kafful adha anha. Kar ka yi tsammanin kuma in aka ce kyautata ɗabi'u tare da matarka shine ka kame cutarwanka daga gare ta. Kar ka yi tsammanin kuma kame cutarwan kaɗai shi ake buƙata kawai. Yace bal ihtimalil adha minha, a wato jurewa cutarwar, wal hilmu an abin nan an tishiha wa ghadabiha, da kuma jurewa kuskuranta da hushinta.
Lokacin da kaga ta fusata, to kar ma kai ma kada ka fusata, jure wa wannan fushin, ta yi ta ƙare, sai ka yi dariya. To sai ka gaya mata abubuwan da ya kamata. Amma in ta hau ka hau, to haɗuwa za ku yi. In kuka haɗo kuma matsala za a samu. Duk wannan bisa ga koyi da manzon Allah, ya ce iqtida'an bi rasulillahi, za ka yi wannan duk bisa koyi da manzon Allah. Ba tsoro ba ne, dukawa wada ba gajiyawa ba ne, wani lokaci ba tsoro ba ne. Ita mace yadda ka san lema haka take. Lema wannan umbrella, lema parapluie, wannan lema yanzu in ka ajiye ta ƙasa za ka ci amfaninta? Ba za ka ci ba, sai ka yi me? Ka ɗaga ta sama. To ita ba mace in kana son ka ci amfanin ta, ɗaga ta sama, kan ba mata nuna cewa ita wata sarauniya sarauniya ce. To wannan zai sa ka ci amfaninta. Yadda ka san lema in ka ɗaga ta sama za ta kare maka zafin rana, za ta kare maka ruwa da sauransu. To haka mace in ka ɗaga ta sama za ka ci moriyarta. Amma in ka sa ta ƙasa ka take, ba za ka ci amfaninta ba. Yadda ka san lema in ka ajiye ta ƙasa kai ƙasa da ita, ba za ka ci amfaninta ba, sai dai ta zane maka matsala. To haka mace in kai ƙasa da ita, ka ce ƙasƙanta ta za ka yi, wulaƙanta ta za ka yi, tozarta ta za ka yi, to ba za ka ci amfaninta ba, sai dai ta ci gaba da cutar da kai. Kullum kana kwana da baƙin ciki, ta sa maka hawan jini. Dai ita mace wato abin nan ba ta barin ta kwana, ramuwar gayya. Ita mace ba a yi mata ta ƙyale. In dai za ka yi mata to sai ta rama, ko akan ɗanka ne, ko akan ɗanka ne sai ta dake shi, ta ɓaci uban shi kawai dan ka ji ba daɗi, ko ta harbi buta, ko ta fasa wani abu kawai da gangan, za ta yadda wani abu ya fashe. Wannan ramuwa ne na wani abu da kai mata. Ita su ba a yi musu su ƙyale, sai sun rama, ba su yafiya. Mace ba ta yafiya. Kuma Bello ya ce kamar aljanu suke. Ya ce aljana in tana son ka sai ta baka wahala, ta baka wahala. In ayi ruƙuya ta bayyana ta ce son shi take. Ya ce to haka mace take, in tana son ka za ta tafi baka wahala. Duk wani motsin ka tana sa ido, in kai ba dawa kake magana, wani bakin kishi da wane ne, duka tsananin son ne. In tana son ka zama kamar aljana, sai ta cuta maka, kuma duk cikin so ne. To in ka gane haka sai ka san yadda za ka yi ku zauna lafiya. Duk abin da zai zane mata damuwa sai ka yi ƙoƙari ka magance mata. Duk abin da ta muna na zato akai, ƙoƙari bayyana mata wannan abun ba haka yake ba, ga yanda abun yake. Kar ka zo kana nuku-nuku, kana ɓoye-ɓoye, kana kaza a gabanta, har ta zama tana munana maka zato. Wannan matsala ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa suna mayar masa da magana. Kar ka ce kai ba a mayar maka magana, kaiwa. Manzon Allah yana magana matansa suna mayarwa. Haka Imam al-Ghazali ya ce, faqad kanat zawjatuhu turaji'nahu al-kalam. Matan manzon Allah suna musayar magana da shi, yana magana suna mayar masa. Kai waye zaka ce kai ni kai ba a mayar maka magana, sai dai kawai a saurare ka, ka gama da ƙarya da gaskiya ka tafi, bata isa ta yi magana ba. Wannan mulkin mallakan shari'a ba ta yarda da shi ba, ba daidai ba ne. Bar ta ita ba ta faɗi ba, ta yi bayani ka fahimce ta. Ta'iwa kai ne baka gane ba, ta'iwa baka da tahi ka gaskiya. Sannan ya ce wa min adabil mu'ashara, yana daga cikin ladubban zamantakewa, an yazida al ihtimal al adha minha bil muda'aba wal mazhi wal mula'aba. Bayan ka jure wa cutarwanta, ta ce da Allah ya haƙuri, bayan ta cutar da kai ta ce ma ya haƙuri, ka ce to shikenan ba komai. To sai ka bi bayan wannan kuma da wasa, sai ka ɗan yi wasa da ita, kamo ta nan, kamo ta nan, to sai kaga ta yi dariya, to komai ya wuce. Amma idan ka ce kai to ba ta yi ba komai, naji naji naji, amma kuma ka ɗaure fuska, ta kawo abinci ka ƙi ci, ta yi kaza, ta yi kaza, kenan baka yafe ba. Za ta fahimci baka yafe ba. Idan ka yafe to kuma sai ka ɗan sa wasa, sai ka ɗan yi wasa da ita, ka ɗan shagwaba ta, ka ɗan yi kaza, to zan ne za ta fahimci cewa eh da gaske ne ka yafe, sai zuciyarta ta yi daɗi, sai ta saki ranta, sai hankalinta ya kwanta. Haka manzo Allah yake mu'amalar iyalinsa, sai ya sauko gwargwadon darajar hankalinsu wajen mu'amala, ya sauko kansa to gwargwadon hankalinsu. Kar ka ɗauke kai sarki ne, in auro ki, in kashe kuɗi, yi kaza, yi kaza, ke kuma kaza. Ita kuma in ta ce to ni kuma kaza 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 fa. Ha, kowa yana taimaka ma wani. Kai ba za ka iya wadatuwa da ita ba, ita ba ba za ta iya wadatuwa da kai ba. Kowa yana buƙatar wani. Haka ku yi haƙuri kawai, ku tsara rayuwa, ku ji daɗin rayuwa. Ba a yi ta abin nan kullum kullum ba, kowa na ƙoƙarin sai ya ɗauki fansa akan wani, sai ka ce Fir'auna da Annabi Musa. Ba daidai ba ne. Ibn Umar Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa yanbaghi lirrajuli an yakuna fi ahlihi misla as-sabi fa idza iltamasu ma indahu wajaduhu rajula. Yace yana kamata ga mutum ya kasance wa matarsa kaman jariri.
Kamar jariri haka, kamar yaro ƙarami yana wasa, yana shagwaba ta, yana kaza. Amma fa idzal tamasu ma indahu, idan suka taba abin da yake gurinsa, suka taba hurumin da ba nasu ba, ko suka yi abin da ba daidai ba, ko suka taba haƙƙin Allah, wajaduhu rajula, sai su same shi namiji. An gane? Sai ta same shi namiji, ya zama ba sakaci. Domin kar ta yi amfani da dan zaka ji maza suna cewa in kana saka ma mace jiki, kana saka mata fuska, to sai ta rena ka. In kaga kana haka, to in ka saki jikin baka gwada mata mazantakar in ta yi kuskure, wanda shi ke sa ta rena ka. Amma in ta yi kuskure zaka nuna mata mazantaka, ka nuna mata ba sani ba sabo, ka ladabtar da ita in ta kama. Amma kuma idan komi ya wuce, sai ta same ka kamar jariri, kuna wasa, kuna shagwaba, kuna wasan goyo da sauransu. To nan ba za ta rena ka ba. Mun gane? Amma in ka ga reni ya shigo, to ka saki jikin ne, ya zama baka iya kwabarta, baka iya hana ta abin da take so, baka iya taka mata burki. Kuma ya zama ta fara baka taka burki ba har ta yi tauri. Da ita mace in ta yi ba daidai ba, kar ka bari sai kwana biyu, kar ka bari sai ta sake yi sannan ka ce za ka yi magana, bari in bar ta sai in ta sake. A ita mace ba a yi mata haka. Lokacin da ta yi kuskure karan farko, nuna mata ba daidai ba ne, taka mata burki, musamman in abin da ya shafi haƙƙin Allah ne, ko abin da ya shafi addini, ko abin da ya saba wa addini, ko ya ci karo da musulunci. To nuna mata kuskuren ta ba daidai ba ne cikin tausasawa. In ta sake maimaitawa, sai ka kausasa, ka kausasa harshe. In ta sake maimaitawa, sai ka ɗauki mataki wanda za ta ji ba daɗi. To haka ake dan ta daina yin wannan abu. Amma in ta yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kuma daga baya ka zo ka ce za ka hana, ba za ka iya hana ta ba, ba za ka iya ba. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu yake cewa inni la atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li, ni ina yi wa matata ado da kwalliya kamar yadda take min. Kowa yana son matar shi ta yi ado, ta yi kwalliya dan shi, ta yi lalle, ta yi kaza, ta zo gurinka tana ƙanshi, kowa na so. To kai ma haka ya kamata kai mata. Bai kamata ita tana ƙanshi kai kana wari, haka yayi? Tana ƙanshi kai kana wari, ta yi kwalliya, ta yi ado, kai kuma ka zo daga jaja sai wata ta jallabiya, kullum ita ce, kullum ita ce. Da ka shigo daga wurin aiki, shi kenan sai ka kwaɓe kaya, shi kenan sai ka sa wata shege yar jallabiya mai wari. Allah ba daidai ba ne. In wanka ka samu wani kwamfile mai kyau ka sa, ka haɗu, sannan ka zauna a gabanta. Ina za ka ɗaura aure ko kaza? A'a, dan ke na yi wannan. Kuma ya zai hana zama yi daɗi? To mu gaskiya a cikin ƙabilu, ƙabilan mu na Hausawa, duk mu an mu ne a baya wajen mu'ashara bil ma'ruf. Duk mu ne a baya tsakanin mazan da matan. Wannan bincike dai ya tabbatar da haka. Ƙabilan mu na Hausawa mu ne muke baya ƙwarai wajen mu'ashara tsakanin maza da mata. Ba mu da mu'ashara mai kyau, dole sai mun gyara, musamman mu da muke da'awar sunna. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ce fa in karihtumuhunna, idan har kuka kyamace su, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Idan kuma kuka kyamace su saboda ɗabi'un nata sun yi muni, har ka kai matakin da ba za ka iya jurewa, har ka kai ka kyamace ta, to kai haƙuri. Fa asa an takrahu shay'a, akwai tabbacin ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. Idan mutum ya kyamaci matarsa har ya kai baya iya mu'ashara da ita bil ma'ruf, domin yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'arsa ce sananniya da Allah ya halicce shi. Idan ya kyamaci abu, to sai ya kasa sakin jiki ko ya kasa mu'amalar sa mu'amalar da ta dace, ya kasa samun farin ciki da wannan abun saboda kyamar da yake masa. To Allah ya ce idan har kuka kyamace su, fa in karihtumuhunna, saboda munanan halayensu ko wani dalili daga cikin dalilai da yasa kake ka kyamace ta, to fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Akwai tabbacin ku kyamaci wani abu, to sai Allah ya sanya alkhairi da yawa a cikin wannan abu. Wannan ishara ce zuwa ga ku yi haƙuri kenan. Gaba ana maka ishara ne ka yi haƙuri da ita a haka. Idan kuka kyamace su, kamar ana cewa fasbiru, to ku ci gaba da haƙuri. Me ya amfanin haƙurin? Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Akwai tabbacin ku kyamaci abu kuma Allah ya sanya alkhairi da yawa a ciki, alkhairin da ba kwa ma tsammanin sa.
Daga cikin alkhairin da Allah zai iya sanyawa ku haifi ɗa wanda zai zama dalilin ɗaukakarka da darajarka a cikin duniya. Ka ƙare rayuwarka ba wanda ya san ka a duniya, amma ta dalilin ɗan da ka haifa da ita duk a jika, ai shi ne baban wane sarkin nan, ko baban wane shugaban ƙasar nan, ko baban wane mai kuɗin nan, ko babban malamin nan, to wancan babansa ne, shi ne babansa. Kuma ka samu daraja. Ka ƙare rayuwarka cikin talauci, amma ta haifa maka ɗa da zai warware ka daga wannan talaucin, ya kai ka Makka, ya gina maka gida, ya saya maka motocin da kai ko jaki baka saya ba lokacin da kake raye, kuma ita ce ta haifa maka shi. Saboda haƙurin nan da kai da ita tare da cewa kana ƙyamarta, Allah zai iya baka, ya baka tukuci na sa ku haifi ɗa ko ƴa da za ta sa ka abin nan, ka samu alkhairi da yawa ta dalilin wannan ɗan. Zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba? Zai iya yiwa. Akwai kuma yiwuwar idan ka yi haƙuri da ita tare da cewa kana ƙyamarta, amma ka yi haƙuri, Allah daga baya idan Allah ya kalli haƙurinka ya canza maka ita. An fahimta? Ya canza maka ita ta dawo ta gari, ta dawo saliha, ta dawo mutumniyan kirki. Na ga irin wannan wanda shi da ya auri matar, a karan farko sai ya zama irin auren nan ne na ƙauye, auren haɗi. Shi dai ba dama haɗa ake yi. To sai zama ita tana da wani can da take so, amma ai mata auren haɗi. To sai ta kasa nuna mashi soyayya, take nuna masa mugayen halaye saboda ba san shi take yi ba yadda ya kamata. To amma in ya zo ya ba mu labari, har ya so ya sake ta, har ya so ya sake ta. Ni na ce mishi a'a, ya ci gaba da haƙuri da ita. Shi wannan ɗin da take so, saboda na san shi, shi wanda take so na san shi. Ya ce da wannan da take so ɗin yanzu da zaran ya yi aure za ka ga ta daina wannan abu. To shi kenan sai ya aure. Da ya aure kuma ya haifu da matarsa, kawai sai ya ga ta dawo kuma ta gyaru. Ka gane ko? Sai ta dawo ta gyaru, ta zane masa mutumiyan kirki. Har ma da ya wani auren na biyu, waccan matan ta biyu ya kasa zama da ita saboda ta zo da wasu halaye wanda ba zai iya zama da ita ba, irin wanda ba a nuna masa a gida. Ya ce kar ta ɓata masa matar tashi babba, saboda ita matar tana girmama shi, amma wadda ta zo ba ta ganin girman shi, to kar ta lalata min wannan ɗin. Ya kasa zama da ita. To kaga lokacin da ya zo ya ce yana son zai sake ta, inda ya sake ta kaga da ya asara, amma daga baya Allah ya canza ta, kuma har yanzu suna tare. To Allah zai iya canza ta duk lokacin da yake so a irin wannan. Idan ka ganta da wasu halaye marasa kyau, kai haƙuri, Allah haƙurin yake kallo. Idan ka yi haƙurin dan shi, to sai ya sauya maka ita ta dawo mutum ne kirki, sai ku kun samu rayuwa ingantacciya. Kenan akwai ishara zuwa ga cewa ya kamata namiji ya yi haƙuri a duk lokacin da ya aure mace kuma daga baya ya je yana ƙinta saboda wasu dalilai. To ana masa ishara cewa ya yi haƙuri ya jure. Idan ya yi haƙuri dan Allah, to aƙibar za ta kasance mai kyau, zai samu aƙiba mai kyau. Wasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Manzon Allah a hadisi ya ce la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Yace kada mumuni ya ƙi ‘yar uwarsa mumina, matarsa kenan. Kada mumini ya ƙi mumina matarsa saboda wasu halaye. Idan ya kyamaci wata ɗabi'a tata, to zai so wasu ɗabi'unta kuma. Dama aunawa ake yi, aunawa ake. Lalle tana yi maka kaza da baka so, to kar ka rufe ido kuma ga kyawawan al'amuranta. Abu kaza da take bata da wanda baka so, to da abubuwa da take yi kaza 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 wanda kake so, sai su mantar da kai wancan din da baka so. To amma mu rashin adalcin da muke yi kullum, idan mace ta yi kuskure, kuskuren kawai kake kallo. In tana da wasu munanan halaye, su kaɗai kake kallo, baka kallon kyawawan halayenta, baka kallon kyawawan halayen iyayenta. To wannan kuskure ne. To haka su ma mata, idan namiji yana mata wani abu da bata so, sai ta manta alkhairinsa gaba ɗaya, ta manta duka alkhairinsa. Ba a haka, aunawa ake yi, aunawa ake yi. Idan sharrinta ya yi tsananin da ba za ka iya zama da ita ba, an baka dama kuma ka sake ta ko da abu irin wannan. Amma aunawa ake yi, ba kullum laifin ake kallo ba. In dai laifi za ka riƙa kallo, to ba za ka taɓa jin kana son ta a ranka ba. Shi yasa annabi ya ce in ka kyamace wata ɗabi'anta, za ka ji kana son wasu ɗabi'unta. Hadisi Imam Muslim ya rawaito shi.
Sannan ana nuna mana cewa shi wannan hukuncin na idan ka ji kana ƙin mace, kana ƙyamatarta, to ka yi haƙuri, illarsa illa ce amma, domin yaso da dama mutum zai kyamaci wani abu wanda ba ma mata kaɗai ba, amma Allah ya sanya alkhairi da yawa a cikinsa idan ya yi haƙuri da shi, ya sa aƙiba mai kyau a tare da shi. Wannan abu ne wanda yake an gan shi a zahiri, kuma abu ne mahsus. Wani abu wanda zaka kyamace shi ko da ba mace ba ce, amma idan ka yi haƙuri a kansa sai kaga Allah ya sa maka albarka, ya sa maka alkhairi a ciki da yawa. Me yasa? Saboda shi Allah subhanahu wataala iya yi alkawari baya sabawa. Allah ya yi maka alkawari, idan ka kyamaci wani abu kuma kai haƙuri da shi a haka tare da kana kyamarsa, to Allah zai sa maka alkhairi a cikinsa. To Allah wannan alkawarin yana nan, wannan alkawarin yana nan. Allah ta'ala a Qur'ani a cikin suratul Baqara ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an, akwai wato tabbacin ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, kuma alhali wannan abun alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'a, ko kuma tsammanin ku kyamaci wani abu, wa huwa sharrun lakum, abin nan ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abun sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne yake sani, yake da sani, ko ba ku da wannan sani, ba ku da ilimi game da wani abu na gaibu me zai faru nan gaba, Allah ne ya san wannan. Haka idan kai haƙuri akan abin nan da kake ki, to sai Allah ya sa maka alkhairi mai yawa a cikinsa saboda haƙurin da kai domin Allah. Malam Makhul yake cewa sami'tu bin Umar radiyallahu anhu yaqulu, naji Ibn Umar yana cewa inna ar-rajula la yastakhiru Allah ta'ala fa yukharu lahu. Mutum zai ba wa Allah zaɓi akan wani abu, to sai Allah ya zaɓar masa, fa yaskhatu ala rabbih azza wajal, to sai ya yi fushi game da ubangijinsa, ma'ana ya ji wannan abin da aka zaɓar masa ba shi ya so ba, tare da cewa ya ba Allah zaɓi, amma sai ga abin da aka zaɓar masa ba shi ransa ya so ba. To fala yalbasu an yanzura fil aqiba fa idha huwa qad khira lahu, ko kuma fa idha huwa qad khairun lahu, duk ya zo a ruwayoyi. To amma sai ya haƙuri akan abin, duk da ba haka ya so ba, ya kyamaci abin, amma kuma sai ya haƙuri da shi a haka. To wannan jiran da zai yi ya ga aƙibar mai zai faru, wannan jiran sai ya ga wannan abin ya zane masa alkhairi, ko ga an zaɓa masa abin da ya fi alkhairi, ashe zaɓin Allah ne, shi wannan abin zaɓin Allah ne, ashe shi ne abin da ya fi zama alkhairi gare shi, bai sani ba. Wannan da yawa sun sha ganin irin wannan a zahiri, abin da ba haka ka so ba, amma kuma sai ka ji an ce wani hani ga Allah baiwa ne, ba haka ka so ba, amma kuma sai ka ga haƙurinka ya sa ka samu natija mai kyau. To ana son haƙuri game da irin wa'annan abubuwa. Wannan lafazin asa ɗin, shin littahqiq ce ko kuma lirraja? Malamai suka ce asa min Allah wajiba. Idan Allah ya ce asa, to wannan abin wajibi ne sai ya faru. Asa min Allah wajiba, idza qala Allah asa fa hiya wajiba. Wal amru wajibun wa yaqa, al'amari ya zama wajibi kuma zai afko, zai faru. Daga wannan, wato daga nan ne aka samu, ko kuma ire-iren wannan, akwai faɗin Allah ta'ala da ya ce fa ula'ika asallahu an ya'fu anhum, fa ula'ika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa'annan da suka aikata laifi to suka tuba, to akwai tsammanin Allah zai karɓi tubansu. To asa a nan kaga ma'ananta tsammani, amma tunda daga Allah ta zo, kenan akwai wajibin Allah zai yi mai, zai karɓi tubansu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, shi kuma Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai, ko kuma afuwan ghafura, Allah ya kasance mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara. Saboda shi ar-raja fi haqqillah ghairu warid, shi raja'i baya zuwa a cikin haƙƙin Allah, ba a samun raja'i, fata, a cikin haƙƙin Allah. In kaga ana maganan fata, to makhluq, halitta shine yake fata.
Domin shi Allah shine yake sarrafa abubuwa, yake gudanar da su. Shi kuma ar-raja innama yakunu mimman la yamliku shay fa yarjuhu min ghairihi. Shi raja yana kasancewa ne daga wanda baya mallakar abun, to sai ya riƙa fatansa daga waninsa. To shi Allah shine mamallakin komai da komai, an gane? Shine mamallakin komai da komai, kuma shine masanin abin da yake faruwa da wanda zai faru. Daka raja'i baya zuwa daga Allah subhanahu wataala. Da zaran kaga Allah ya ce asa, to yana nufin tabbas wannan abin zai faru. Akan wannan sai kasance wannan ayar alkawari ne Allah yake mana cewa duk wanda ya haƙuri akan matarsa da take abubuwa wanda bai ji daɗin su ba, amma ya haƙuri, kuma ya zama ya yi haƙurin ne dan Allah, kuma ko kuma wani abu ne wanda ba ma mata ba ce ko ba mene ne, amma ya zama abin yana ƙinsa, yana ƙyamatarsa, amma ya yi haƙuri a kansa dan Allah, ya yi haƙuri a kansa dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai sa masa alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. Inda ya yi dan Allah, dan neman lada, to Allah zai sanya alkhairi mai yawa a ciki. Kuma wannan alkawarin da Allah ya yi alkawari ne wanda zai cika. In ka ga wannan abin bai tabbata ba, ko Allah bai sa maka alkhairi a ciki ba, ko kuma wannan abin da Allah ya ce a sa bai tabbata ba, to an samu wani mani'i ne. An gane ko? An samu wani mani ne da ya sa abin bai faru ba. Ana iya samu wani mani daga gare ka da zai hana faruwar abin, ko ya hana samun alkhairi a cikin abin, saboda wani mani'i da ya zo daga gare ka, wani abu da ya hana ka samu din. An samu wani sababi da ya faru da ya hana abin ya faru. Amma in ba haka ba, tabbas sai abin ya faru. Sannan Allah ya tabbatar wa kansa siffa ta alja'al, ya ce wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Alja'alu sanyawa, akwai kauni akwai shar'i. Yawa yawan kalmar ja'al da take zuwa a cikin Alqur'ani tana zuwa ne da ma'ana ash-shar'i, tana zuwa da ma'ana ku shar'i, irin su ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wa shahr al-haram. Kenan ja'ala Allahu al-ka'bata, wannan kaga sanyawa ce shar'antacciya. Allah ya sanya Ka'aba ta zama gurin tsayuwa da wurin ibada ga mutane da sauransu, ya sanya ta, wannan sanyawa ce shar'antacciya, duk da yana da ihtimalin ya zama kauni. Irin su ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Shi ma wannan ma ja'ala Allahu, Allah bai sanya wa'innan dabbobin ba da mushrikai suka sanya cewa ba a cin naman su sai kaza sai kaza, irin su wasila, irin su ham. Allah bai sanya su ba a shar'ance su zamo da wannan hukuncin, duk da bai sanya su ba a hukunci na kaddara, kaunan bai sanya su su zamo haka ba, amma shar'an shi za mu rinjayar, domin ana mu'amaltar mu ne da abin da ya shafi shari'a. Haka faɗin Allah, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, aya da muka karanta a baya, aya ta 15. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sanya musu wata hanya. Wannan ja'alu din ana nufin mai sanyawa shar'antacciya, wanda ita ce Allah ya sanya musu hanyar mai aure a masa bulala, abin nan a jefe shi, maran aure a masa bulala. To haka wato alja'alu yake kasancewa daga Allah subhanahu wa, akwai shar'i akwai kuma kauni. Mun yi magana akan wannan mai faɗi a karatun Al-Furqan bain al-haqqi wal butlan ga masu bibiya. Sannan muna fahimtar halaccin tabbatuwar kiyama tsakankanin mutum musulmi da ɗan uwansa, ya je yana kyamar ɗan uwansa, ashe wani abu ne da yake faruwa, yake iya faruwa. Kuma mutum ya ji a matsayinsa na musulmi ya je yana kyamar ko matarsa, ko ya je yana kyamar ko ɗansa ma, ko ya je yana kyamar wani ɗan uwansa musulmi. Ya ce fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Allah sai ya tabbatar da alkaraha din shartan wa tahqiqa, a matsayin sharadi, wa in karihtumuhun. Haka wajen tabbatarwa, fa asa an takrahu shay'a. Ko shakka babu wannan abu da yake faruwa, dan adam yakan kyamaci dan uwansa musulmi, musulmi yakan iya kyamar dan uwansa musulmi. Sai dai an ba shi umarni shi musulmin idan ya samu ƙiyayyar wani a zuciyansa, wani dan uwansa musulmi, ko kyamatar wani dan uwansa musulmi a zuciyarsa. A duk lokacin da ka ji ga wani dan uwanka musulmi ne amma kana kyamarsa, kana kinsa, to an ba wannan musulmin ya yi tunani wani sababi ne ya janyo Yake kyamar wannan dan uwan nashi musulmi? Me dalili? Lalle akwai dalili. Me dalilin da yasa na kake kyamarsa? Idan bincikenka ya nuna maka dalilin da yasa kake kyamarsa wani dalili ne shar'antacce, ma'ana yana yin wasu abubuwa ne da suka saba wa shari'a, watakila dan bid'a ne, ko kuma watakila wani fasikin mutum ne, ko wani azzalumi ne, ko mutum ne da yake aikata wasu abubuwa da suka saba wa shari'a, ko yake wasa da musulunci, yake wasa da addini, ko yake sakaci ga wasu abubuwa na wajibai. To wannan sai kai masa nasiha. Za ka yi masa nasiha da jan hankali, ba kawai kyamarsa za ka je kai ta yi ba. A'a, nasiha za ka yi masa in akwai dama, don ka kawar masa da wannan abin da ya janyo kake kyamarsa. Idan nasihar ta yi tasiri ya daina yin wannan abin, kaga shikenan ka daina kyamarsa, domin shi ne ya sa kake wannan abin da yake ai shi ne ya sa dama kake kinsa. Yanzu da ya daina sai ka ji ka daina kinsa. Idan kuma wani dalili ne ya sa kake kinsa wanda ba dalili shar'antacce ba, kamar ya kasance wani abun duniya ne ya sa kake kyamarsa, wani abun duniya ne, wataƙila kun nemi wani abu ne ya samu kai baka samu ba, kun yi takara ne ya kasa ka, kun yi kaza ne kaza, amma kuma bai saba ma shari'a ba a wajen wannan abin da ya har ya samu kai baka samu ba, to kuma sai ka ji kana kinsa, wannan sunansa hasada. Sunansa me? Sunansa hasada. Hasada kuma haramun ne a musulunci. Shi Allah ya kaddara ya samu ba kai ba, sai ka haƙura, haka Allah ya so. Akwai tsammanin ku so abu amma ya zama sharri gare ku, akwai yiwuwar ku ki abu ya zama alkhairi gare ku, haka zaka tuna. To kar ka zo kuma kana masa hasada, kana masa zagon ƙasa da zagon sama da sauransu. Wannan shi kuma sai mutum ya jefa kansa cikin hushin Allah. Amma idan ya saba maka, idan ya saba wa shari'a ne a cikin wannan abun da ya haɗa ku, wanda bai shafi addini ba amma kuma ya zama ya saba wa shari'a, kamar ya zama ba wai yana yin wani abu ba ne amma dai ya zalunce ka ne, ko kuma ya saba wa Allah ne a cikin wannan abun kafin ya kai ga samunsa. To idan zaluntar ka yayi, zai iya wa a dukiyarka ne, zai iya wa a rayuwarka ne ya zalunce ka, zai iya wa a mutuncinka ne ya zalunce ka. To a nan shari'a ta buɗe wasu hanyoyi da zaka je ka tunkuɗe wa kanka wannan zaluncin, ko ka nemo wa kanka haƙƙinka na wannan zaluncin da ya maka, ka dawo da haƙƙinka da ya zalunce ka. Daga ciki akwai kai ƙaransa wajen hukuma. Ka kai ƙaransa wajen hukuma a tabbatar da ya zalunce ka, a ƙwatar maka da haƙƙinka, ko ka kai ƙararsa inda kake ganin zaka iya samun haƙƙinka, ko ka bi matakin da bai saba wa shari'a ba wajen ganin cewa ka dawo da haƙƙinka da ya zalunce ka. Idan kuma ya saba maka ne saboda kawai munanan halaye, ko kuma in ce abin da ya sa kake kyamarsa wasu munanan halayensa ne, ko kuma mutum ne wanda bai da kyakkyawar mu'amala, bai da kyakkyawar mu'amala, bai iya mu'amala ba, sannan kuma yana da munanan halaye, in ka zauna da shi zai jefe ka da munanan halayensa. To irin wannan idan kai masa nasiha bai daina ba, ka ja hankalinsa bai daina ba, to kana iya nuna masa hushi har na kwana 3, ka kyamace shi kai kwana 3 kana hushi da shi, dai ya gane abin nan da yake maka baka so. Ta yiwa yana gaya maka wani suna ne da baka so, ta yiwa yana maka wani abu ne da baka so, yana maka wata ɗabi'a da baka so, kuma ka yi ya daina, ka yi nasiha, ka nuna masa ya ƙi bari. To irin wannan an baka damar ka yi hushi da shi, ba magana, ba mai masa da magana in yayi maka har kwana 3. In kwana 3 ya wuce tukun ba a yadda ka ci gaba da hushi da shi da wannan ba, sai dai ka san mataki da za ka ɗauka a kansa. In zaman ku ba zai yi tare ba, sai ka yi nesa da nesa da shi, ka ƙaurace masa, ka ɗan yi nesa da nesa, dan in kuna haɗuwa ta iya ka kasa juriya har abin ya kai, ka kasa jurewa har abin ya kai ku zuwa ga wani abu da bai dace ba. Idan kuma wani matsayi ne ya samu kai baka samu ba, kun yi kizan wata bazawara ko wata budurwa sai ya kasa ka, ko kun yi kizan wani matsayi, kun yi neman wani mukami sai shi ya samu baka samu ba, amma wajen neman mukamin ya yi amfani da wata hanya da ta saba ma shari'a. An gane? Misali kana neman mace har an baka, an gama magana, an yanke hukunci, an kai matakin da bai halatta wani ya zo ya nema ba, dan idan wani ya zo ya nema ya yi nema cikin nema haramun ne. To kuma ya san kana neman ta har an ba da, sai ya zo sai ruwan kuɗi, ya ba kakarta kuɗi, ya ba kakanta, duk wani mai kuɗi a gidansu ya san an san shi, ya je dumbuza musu. Sai aka zo aka ce maka an fasa da kai.
Sai aka ɗaura da shi, kai aka fasa bayan an gama magana. To irin wannan za ka yi wannan hushi da shi ne saboda ya saba ma shari'a. An gane? Ba za ka yi hushi da shi ba saboda ka rasa matar, dan saboda matar dama ba taka bace, Allah bai kaddara za ka samu ba. Bari tunanin cewa shi yasa baka same ta ba, a'a, Allah ne bai kaddara matarka bace. Amma tunda ya bi hanyar da ta saba ma shari'a ya samu matar, to sai ka kyamace shi dan ya saba ma waccan shari'ar. Ka nuna masa kuskurensa akan wannan, kai masa nasiha akan wannan. Haka idan wani mukami ne kuka nema, ya je ya haɗa kai ya kaza, ba shi ya cancanta ba, amma aka murƙushe aka bashi, amma kuma bai cancanta ba, amma aka danne aka miƙa masa, kuma alhali kai ka cancanta, amma ya bi wata hanyar da ta saba ma shari'a. Shi ba wannan zaka kyame shi, zaka kyamace shi akan laifin da ya aikata wajen samun wannan mukamin, amma ba za ka kyamace shi ba dan baka samu wannan mukamin ba. Dama Allah bai kaddara zaka samu ba. Da Allah ya kaddara zaka samu, bai isa ya hana ba. Amma saboda ya kauce wa shari'a, to nan zaka nuna masa kiyayya akan wannan gwargwadon laifinsa, gwargwadon yadda zai dawo zuwa ga abin da ya dace da shari'a. To duk waɗannan hanyoyi ne da ya kamata mu san yadda za mu mu'amalci junanmu idan mun ji kyamar wani a ranmu, don kyamar ta gushe, kar a barta ta ci gaba da zama. Babbar matsalar mu shi da sai a bar ƙiyayyar wani ma zaka ji ya ce gaba da ni da shi sai lahira, kai ko lahira ba ka Allah ya haɗa mu da shi. Wannan ba zuciyar musulunci ba ce. Ba zuciyar musulunci ba ce. Ba a wannan matakai ake ɗauka irin wannan da muka faɗa dan ganin an warware wannan abin nan, an warware wannan matsalar. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Idan kuma kana kyamarsa ne haka kawai babu dalili, yana iya ko bai yiwa? Yana yiwa. Ka yi bincike, ka yi bincike, amma ka kasa gano dalili. Ba wani abu yake da ya saba ma shari'a ba, sannan ba wani abu ya maka kai a haƙƙinka ba na zalunci ko wani abu na abin nan na ma'amalta ka da wasu munanan halaye ko duk ba wannan ba ne. Amma kawai irin abin da ake cewa jinin su bai haɗu ba, ko sai a ce wai ba ko menene gaman jini ne ko menene, wani abu dai jinin su bai haɗu ba, ba dalili, ba wani sababi, amma kawai sai ka ji kana kyamatarsa a zuciya, ba tare da yana da wani khalal a addininsa ba, ba tare da yana da wani khalal a ɗabi'unsa ba. Wannan ya zama wajibi a kanka ka yi ƙoƙari ka magance wannan cutar, don wannan karahiyya ɗin da kake masa ta gushi. Me yasa? Li'anna min awsaqi ural iman al muhabbatu fillah. Yana daga cikin mafi ƙarfin igiya ta imani shine so dan Allah. Tunda musulmi ne, masoyin Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma ba wani abu ya maka ba wanda zai tilasta ka kishi, ba zaluntar kai ba, ba wani mummunar mu'amala ya maka ba, ba wasu ɗabi'u yake maka marasa daɗi ba, ba ko ɗaya cikin wannan, to bai kamata kawai ka ji kana ka bari ka ci gaba da kinsa ba. Kullum sai ka riƙa tuna musulmi ne dan uwana, mumini ne, yana sallah tare muke, sallah tare muke kaza, wataƙila ma ya fi ka riko da addini. Sai ka tirsasa wa kanka cire wannan kyamar daga zuciya, domin yana daga cikin igiya mafi ƙarfi na imani so dan Allah. Dole ka so shi, da dan uwanka ne musulmi, dan uwanka ne mumini. Nuna masa kyama kuskure ne, tunda babu dalilinta. Ka ci gaba da kinsa ba daidai ba ne, tunda babu dalilin kiyayyar. To sai ka yi tattuna wa'annan abubuwa na wajabcin so dan Allah. Matsayinsa na musulmi mai imani, wajibi ne ka so shi dan Allah. Nuna masa ƙiyayya kuskure ne. Ka yi ta saba zuciyarka wannan har ta saba, ka cire ma kanka wannan ƙiyayyar da kake masa. Duk me yasa ake buƙatar wannan? Dan musulmi kullum ya zama suna son juna. Ta'alufi ake nema, wa allafa baina qulubihim, haka Allah ya abin nan ya hada zakatan al-ansar. Wannan haduwan zuciyar shi zai kai mu zuwa ga matakin wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan aikin alkhairi da kuma takawa, kiyaye dokokin Allah. Wannan taimakakke ne da kuma shi zai sama mana sauƙi a rayuwa, addinin mu da duniyar mu, wanda kuma shi da abin da Allah yake so game da ku. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne game da ku, baya nufin tsanani. Za mu samu sauƙi ne idan muna son juna, muna taimakawa juna, mun zama hannu ɗaya tsakanin juna, wannan ya kama wannan, ya kama ma wannan.
To sai kaga sauƙin rayuwa ya samu, rayuwar ta kasance mana a sauƙaƙe, addinin kuma muna yin sa a sauƙaƙe, kuma kanmu zai haɗu, kuma za mu zo mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma za mu tunkari duk wani maƙiyi. Tunda a haɗa muke, ba wani maƙiyi da zai isa ya ratso mu ya yi nasara akan wani mu, don sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga. In bangon bai tsage ba, baya da wurin shiga, mugu sai dai ya koma. To duk wani maƙiyi in ya zo ya samu kanmu a haɗe, ba zai iya nasara akan mu ba. Duk kuma wanda ya lakace mana hanci, za mu mayar masa da martani. Saboda me? Saboda kanmu a haɗe yake. To wannan ake nema, isma ɗin bihablillah ita ake nema a tare da mu. To duk wannan shi yasa aka ɗauki wa'annan matakan. Har cikin aure ana buƙatar haƙuri. Idan ka ga wani abu da kake ƙyama daga matarka, to ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, to akwai tabbacin Allah zai sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abin da ka ji kana ƙyamarsa. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Ya ku masu imani, baya halatta gare ku ku auri mata bisa tilas ko ku gadi mata tilas. Wala ta'duluhunna, kuma kada ku abin nan ɗinsu, kada ku tauye su, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhun, domin ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su. Illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sai fa idan sun zo da wata alfasha mabayyaniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su kamar yadda ya dace da shari'a, ya dace da urfi. Fa in karihtumuhunna, idan har kun kyamace su, fa asa an takrahu shay'a, akwai tabbacin ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin sa. So dai ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a ayar da ta gabata wadda muka karanta cewa ya halatta ga namiji ya matsanta wa matarsa idan ta zo da wata alfasha mabayyaniya har sai ta biya shi kuɗinsa, ta fanshi kanta idan har ta aikata wata alfasha. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wala ta'diluhunna litashabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. An yarda idan ta zo da wata alfasha mabayyaniya, to ka matsanta mata lamba, ka takura ta har sai ta biya ka dukiyarka dan kada ka yi asara. To sai Allah ya biyo bayan wannan da bayanin hukuncin kuma idan sakinta ne za ka yi ba tare da ta aikata alfasha mabayyaniya ba, kawai dai ba ka son ta ne. Allah ya ce fa in karihtumuhunna, in kun kyamace su ku yi haƙuri. To kai sai ka kasa haƙurin, sai ka kasa haƙurin saboda ka kyamace ta saboda wasu halaye ko wani dalili da yasa ka kyamace ta ɗin, ko ta tsufa ne, kaga ta yi maka tsufa, ko cikin danginta ne wani maka wani abu ko kaza dai, sai ka ji ka kyamace ta. Kuma Allah ya ce ka yi haƙuri, Allah zai sanya maka alkhairi da yawa a cikin wannan, amma sai ka kasa haƙuri, sai kake so ka canza ta. Kenan yanzu sakin daga waye bujiro? Daga gare ka, kai ne kake son ka rabu da ita, ba ita ce ba, kuma bata aikata wani alfasha mabayyaniya da ta cancanci ka takura ta ta biya ka kuɗinka ba, amma dai kana son ka musanya ta ne ka kawo wata. To Allah ya ce idan kun yi haka, wa in aradtum, idan kun nufaci haka, wa in aradtum ay in ikhtartum, idan kun zabi istibdal zawjin, irada a nan bi ma'anar mashi'a wal ikhtiyar, daga ce wa in aradtum, wannan irada din da ma'anar mashi'a take da ikhtiyar. Idan kun zabi, kun so, kun yi nufin istibdala zawjin, musanya wata mata, ay akhdhu zawjin makana zawjin, ku riki wata mata a bagiran wata mata. A in aradtum an tutalliqu zawjata al-ula, idan kuna son ku saki matan farko, wa ta'khudhu badalan anha zawjatan jadida, kuma kuna son ku riki wata mata sabuwa a badalinta, a kambacinta. Sannan wa ataitum idahunna qintaran, kuka ba wa ɗayan su dukiya mai yawa. A daidai wannan gabar muna fahimtar halaccin musanya wata mata, ko ya halatta, ba laifi ba ne.
Mutum ne yake tare da mace, sai ya ji bai iya ci gaba da zama da ita, ko yana kyamarta, ko kaza ko kaza, ko ta tsufa ko kaza, ko bai iya riƙe mata biyu, kuma ita wannan bai iya zama da ita ya bata haƙƙinta, ba laifi ya musanya ta, ya halatta ya musa wannan. Ba za a kira shi ya shiga cikin abin nan masu ɗan auren aure saki ba, ba za a sa shi ciki ba, matuƙar ba zai iya zama da ita ba. Sai dai idan da gangan yake ya auri wannan ya saki, ya auri wata ya saki, irin masu yin wannan sun mai da wannan ado, wanda ya zama laifi. Manzo Allah ya la'anci masu yin irin wannan, masu auren ɗanɗano. Amma in dai ba da wannan manufar ba ne, ita dai wannan ya buga ya buga, haƙurin nan dai da Allah ya ce ai ya kasa, yana son dai ya rabu da ita ya kawo ta, kuma bai iya riƙe mata biyu, to ba laifi yayi wannan. To idan kun ba su dukiya mai yawa, ba a yadda ku karɓi wani abu ba. Shine abin da za mu tashi a kansa in mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Abin da aka hana shine ka karɓi wani abu daga hannunta, kamar yadda mutane suke yi. Za mu zo duka mu yi bayani akan wannan a karatu na gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.